Amma akwai abin da yake sosa min, ya sosa min zuciya ƙwarai da gaske. Mun yi nisa a wajen gasar karatun Ƙur'ani.
A nan mu 'yan Najeriya.
'Yan Najeriya. Mun yi nisa a wuraren da ya kamata a ce mun riga na farko na ɓangaren addini, malamanmu sun yi wannan, sun yi wannan. Amma a wajen da ake tatsar ƙasar Saudiyya na wajen ƙananan ayyuka da suke barjak ga su nan, ba yaran mu a ciki. Wannan ya ɓata min rai. Kuma akwai fiye da shekara 20 da suka wuce, akwai wani babban mutum a nan garin yake, babban mutum ne. Na rubuta mishi littafi na na wane ne Zulƙarnaini, ya karanta, sai ya tafi Syria. Da ya je Syria akwai gari da ake kiran shi Petra, wanda suke da gidajen duwatsu nan wanda suka yi duwatsun da sauransu. Sai ya ce a nan na zo sai na tuna da littafinka, sai na je wurin, sai yana bani ya ce labarin dokta, ka san abin da ya faru? A nan Petra ne muka je, sai muka je wani masallaci. Da muka je wani masallaci da sauransu, sai aka ce a misali in je in yi limanci. Sai na yi limanci. Daga nan sai duk mamudin gaba ɗaya suka zo suka kama ni suka rungume ni. Sun ji ƙira'a, sun ji wannan, sun ji wannan. Ya ce min to da Allah dokta, ina za a ce malumanmu ne suka je suka yi wannan. Sai na ce mishi to da Allah to me zai hana yaranmu da Allah ya ba su baiwar Ƙur'ani, ya ba su hadisai da wannan, sun makanikan sallah suka ƙware suka yi wannan, me zai hana mu dinga ba su wurare suna shiga cikin wannan masallatai? Iyakacin kamar yadda muke turawa da ana tura likitoci, ana kiran shi Estacode na ko menene ake kiran shi. Sai a baku, gwamnatin ku za ta tura ku ne ku je ku yi musu aiki, za ta dinga tura muku albashinku. Wannan gwamnatin da ta karɓe ku kuma za ta ba ku wurin kwana. In kuka yi shekara ɗaya sai a ga a za ku koma, a mu za mu ɗauke ku aiki. Sun ce to yanzu da Allah yaran da muke da su a ce masallatan nan na hamsu salawatu na ƙasashen Larabawa su ne. Yanzu kuma masallatan da suke America, masallatan da suke Ingila, masallatan da suke sauran ƙasashen Turai, ko ba ka ba? Su waye za su yi musu hamsu salawatu, limancin hamsu salawatu da karantar da addini? Morocco da suke da Pakistan da suke yi, da 'yan Bangladesh da 'yan Malaysia da suke ƙoƙari suke wannan, suke wannan da sauransu. To ina Najeriya? Kaga muna da hukunci, dole sai mun faɗi baiwoyin da Allah ya riga ya ba mu da sauransu, me muka tsaya da shi? Shi wancan da na faɗa mishi na ce ya ƙoƙari a tura mana yaranmu da sauransu, ya ce kai, 'yan Najeriya 'yan iska ne, sun je can abin kunya za su yi.
La hawla wala
To da Allah da Annabi yanzu ɗaya kenan. Wannan abu yana cikin jini na ne, ba inda za a yi in ɓoye shi. Na tafi Tehran. Da na tafi Tehran, sai na je na samu ambassador ɗin. Mr. Ambassador, eh, ni na zo ne in karantar da Iranians akan wane ne Zulƙarnaini. Saboda haka na zo gashi gashi. Muka fara tattaunawa da sauransu. Sai na shiga embassy ɗin. Shi ma wannan zai kai kamar shekara 15. Sai na shiga embassy ɗin, sai na ga wannan, na ga wannan. Kai daga ina kake? Sai ce daga Lagos. Wannan daga ina kake? Daga Ogun. Wannan a embassy ɗin. Aikin me suke yi? Suna share office. Janitors. In sun share office, suka share office, in za su tafi, da sun gama sharan office ɗin sai su arce su tafi jami'a su je su karatu. In sun dawo su ci abinci, a ba su kwanan kwanciya, a dinga biyan salary, kuma suna karatu, suna wannan, suna wannan. Shi ambassador ɗin da muka zauna daga baya muka san mun san juna ma. Yanzu sai na tambaye shi na ce, me yasa yaranmu baka kawo su wannan guri ba?
Na'am.
Ba na tsoron tambaya. Me yasa?
Bai kawo mutanen Arewa ba.
Eh, bai kawo mutanen Arewa ba. Kana wurin nan kai kaɗai za ka zo ka koma ka tafi kai wannan ɗin nan da sauransu. Ka koma, sai girman shi ya zube a idona. Lokacin shi yana ambassador ɗin Iran da Kazakhstan. Aka haɗa mishi. Sai ya ce a ai ya ɗauko ƙannen matansa da suka zo ba abin da suka yi sai sharholiya. Ya ce baka zaɓo ƙwararre ba.
Ga yara nan da yawa waɗanda su sun ɗan ka ba su dama ɗin za su miƙe.
Eh, ba sai ƙannan matarka ba.
Ba sai ƙannan matarka ba, ba sai 'ya'yanka ba. Ina amfanin ɗan da bai dace ya ka kai shi wurin da wannan ba ai An ɓata biyu, ɗaya bai gyaru ba.
An ɓata. Bai gyaru ba.
Saboda haka daga nan kawai sai ya zube a idona.